أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na tarihi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. Muna muku barka da warhaka, muna fata kuma wato za ku muna muku barka da warhaka. A darasin da ya gabata mun yi takaitaccen bayani, mun yi takaitaccen shimfiɗa game da yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu duniya a ciki. Mun yi bayanin yadda dukkan addinai wato suka gurɓace, yadda ya zamo babu wani addini da ya rage akan yadda Allah subhanahu wataala ya aiko da shi. Yahudawa sun gurɓata addininsu, Nasara ma sun gurɓata addininsu, sai 'yan kaɗan da suka rage a cikinsu wanda suke riƙe da addinin, wanda su ma ba su kai sun kawo ba. Hakanan mun yi bayani akan wato yadda al'ummomin mutanen Daular Farisa suke ciki, mun yi bayani akan yadda al'ummomin mutanen Indiya suke ciki, mun yi bayani akan yadda al'ummomi na mutanen Rumawa suke ciki, wanda duk waɗannan idan muka duba su ne suka haɗa duniya a wannan lokacin. Kuma yanayin da suke ciki wato yanayi ne da yake buƙatar lalle a samu mai gyara. Mu kuma bayanin yadda Larabawa suke ciki da yadda suka kauce wa duk wani abin da Annabi Ibrahim ya ɗora su a kai, in banda 'yan wasu abubuwa kaɗan kamar su hajji da kuma wasu 'yan al'adu da wato ba su da yawa wanda suka gada daga Annabi Ibrahim, kamar wato barin yaƙi a cikin watannin nan guda huɗu, wato watanni masu alfarma, da kuma gaskiya da sauran wasu abubuwa makamantan haka. A wannan karan za mu kalli wato yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo duniya da kuma yadda ya yi rayuwa yana ƙarami har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Kamar yadda ya gabata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haife shi ne a garin Makka, an kuma haife shi a cikin kabila ta Qurayshawa, an kuma haife shi a watan Rabiul Awwal, wanda magana mafi wato wanda mafi yawan malamai suke a kai shi an haife shi a rana ta 12 ga wannan wata. An haife shi wato bayan mahaifinsa Allah ya mai rasuwa, wato an haife shi maraya kenan. Bayan an haife shi, baffan shi Abu Lahab ya yanta baiwar shi Suwaiba saboda murna da zuwan wannan ɗa mai albarka, ya sanya ta ta zama wato ita ce mai shayarwa ta farko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan 'yan wasu kwanaki, bisa ga al'adar Larabawa ta ɗaukar 'ya'yansu zuwa ga wato wajen Makka, zuwa ga ƙauyuka, saboda ya zama a nan aka shayar da su, a nan suka girma. Halimatu Sa'adiyya ta ɗau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta tafi da shi zuwa ƙauyen da take, wato ƙauyen da ake cewa Badiyatu Bani Sa'ad, ta rene shi a can. Halimatu Sa'adiyya kafin ta ɗau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙauyen nan nasu ya kasance cikin wani hali na ni'yasu. Sun kasance suna fama da fari, sun kasance suna fama da rashin wato ruwa, sun kasance suna fama da rashin abincin da dabbobi za su ci, balle ma mutane samu abin da za su ci. Ko da ta ɗau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ga canji mai yawa a cikin wannan al'amarin nata, domin suna isa wannan garin sai ya zamo duk inda dabbobinta suka nufa za su dawo suna cike, sun ci, sun sha, sun ƙoshi, alhalin dabbobin sauran mutane ba sa samun irin wannan. Kai banda ma wannan, tun ma kafin a haka, tun lokacin da ta ɗauko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta nufo garin su wato na Badiyatu Bani Sa'ad, tun a nan ta fara ganin wannan albarkar, domin farkon tafiyar kafin ta isa garin, domin tun da aka ɗauko tafiyar ta nufi garin Makka, ta kasance tana haye da wata taguwa da kuma wata jaka wanda rashin abinci da rashin abin sha ya raunata su har ya zamo sai an jira su idan suna cikin tafiya. Amma kuma ta ɗaura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, taguwan nan sai ta juya daga yanayinta na farko, jakan nan sai ta juya daga yanayinta na farko, sai ya zamo da aka fara tafiya, duk inda aka ɗan ɗau lokaci sai abokan tafiyar ta sun nemi ta jira su saboda su riske ta, saboda saurin da wannan taguwar da kuma wannan jakarta ta suke da shi. Haka ta ci gaba da riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan gari cikin albarka da cikin wato yanayi Mai kyau, har sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cika shekaru 2, wanda a ka'ida a wannan shekarun ne ya kamata ta mai da shi wurin iyayen shi, domin ta gama abin da aka ɗora mata na kula da shi. Amma Halimatu Sa'adiyya, ganin albarkar da Annabi yake da shi, sai ta ji cewa ba za ta iya rabuwa da shi ba. Hakan ya sa ta fara tunanin ya za a yi ta samu damar ta ci gaba da riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa da ta koma garin Makka, ta samu mahaifiyar shi, ta roƙe ta da ta bar mata wannan ɗan ta ci gaba da riƙe mata shi, saboda tana tsoron abin da zai iya samun shi in ya zauna a cikin garin Makka, kasancewar birni ne, sahara ce, wato ba kaman ƙauye ba da yake da iska mai kyau da ruwa mai kyau da dai sauran wato abubuwa masu kyau na rayuwa. Da wannan dabarar ne Halimatu Sa'adiyya ta samu dama, wato da wannan dabarar ne Halimatu Sa'adiyya ta iya gamsar da mahaifiyar shi, ta ƙyale shi ya koma tare da ita a can wato Badiyatu Bani Sa'ad, ta ci gaba da zama da shi. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara shekara 2, wato ya kai shekara 4 kenan, Halimatu Sa'adiyya ta sake dawo da shi gun mahaifiyar shi. Da ta dawo da shi nan ma ta yi ƙoƙarin mahaifiyar shi ta ƙyale shi ya koma tare da ita. Koma da ta shi wannan karan ba ta ɗau wani lokaci mai tsayi ba, sai ga ta ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa, wanda wannan ya sa mahaifiyarsa ta yi ƙoƙarin sanin menene dalilin haka, me yasa ta dawo da shi cikin gaggawa haka bayan ita ce ta nace sai ta koma da shi. A nan Halimatu Sa'adiyya ta ba ta labarin abin da ya faru, take ce mata wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da abokanan shi, wato tare da abokanan shayarwar shi, tare da yan uwan shi na wajen shayarwa, sun fita suna kiwon dabbobi. Ko da suka je kiwon dabbobin nan, jim kaɗan sai ga 'yan uwan shi sun taho afujajan, sun taho hankalinsu a tashe, sun zo suna masu gudu, suka zo sun taho hankalinsu a tashe zuwa ga Halimatu Sa'adiyya da kuma mijinta, wanda wato shine baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen shayarwa. Da suka zo sai suke faɗa mata, ai wannan dan uwan namu ba Quraishi wani abu ya faru da shi, domin wasu mutane biyu sun zo sun kama shi, sun kwantar da shi, suka yanka shi, suka ɗauko wani abu a cikin shi. Nan da nan Halimatu Sa'adiyya da ita da mijinta suka tashi suka nufi inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Da suka je sai suka same shi a zaune, fuskar shi ta canja. Sai suke tambayar shi, me ya faru da kai? Sai ce, ina tsaye kawai sai na ga wasu mutane sun zo. Sai ɗaya daga cikin sai yake cewa ɗayan, shin shi ne kuwa? Sai ɗayan ya ce, eh, tabbas shi ne mana. Sai suka kama ni, sai suka kwantar da ni, sai suka yanka ni. Ko da suka yanka cikina, sai suka fito da zuciyata, sai suka yanka ta, suka fitar da wani abu da ban san meye ba, sai suka mayar min da cikina kamar yadda yake. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce na kasance ina ganin wato alamar ɗinki a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har bayan wato wannan lokaci, wato bayan ya hijira. Wannan shine dalilin da ya sa Nana Halimatu Sa'adiyya ta ji tsoron wani abu kare faru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauke shi ta mai da shi gun mahaifiyarsa. To a nan mahaifiyarsa take faɗa mata cewa, ina kina tsoron wani abu zai iya faruwa ga ɗana ne? Ani ba na tsoron wani abu, domin lokacin da nake ɗauke da cikin wannan yaro na yi mafarkin haske ya fita daga gare ni, wani haske ya fita daga jikina ya haskaka garin Sham, wanda garin Sham a wannan lokaci babban gari ne, shine garin da wato capital da kuma babban gari da mulkin Romawa na duniya yake. Nana Amina take faɗa mata, na ga haske ya fita da gare ni ya je ya haskaka wannan garin, saboda bana tsoron wani abu zai faru ga wannan ɗan nawa. A nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara wato ya dawo gun mahaifiyarsa, ya ci gaba da zama tare da ita. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kaddari a yanka zuciyar nan tashi, a fito da wato rabon shaidan daga cikinta, ba don komai ba sai saboda wato Allah ya nuna mai kulawa tashi tun yana yaro, ya kare shi daga yin duk wani abin da bai dace ba, saboda kasancewar shi ne ake so ya kawo gyarawa duniya a cikin halin take ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mahaifiyarsa na tsawon shekaru 2, wanda bayan shekaru 2n nan Mahaifiyarsa ta shirya za ta kai ziyara wa kabarin babansa a garin Madina, wanda a nan ne dama ya rasu. Sai dai wannan tafiya tata ita ce tafiya ta ƙarshe, ba za ta sake dawowa garin Makka ba, domin ba ta sake dawowa garin Makka ba, domin a hanyar su ta shigowa, a hanyar su ta dawowa ne rashin lafiya ta kama ta. Allah subhanahu wataala ya karɓi ranta a wani gari da aka fi sani da garin Al'abuwa, wanda daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma hannun wato kakan shi Abdulmuttalib kenan. Abdulmuttalib ya kula da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma na tsawon shekaru 2. Bayan shekaru 2 nan shi ma Allah subhanahu wataala ya karɓi ran shi, shi ma Allah subhanahu wataala ya karɓi ran shi, ya zama wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake komawa, ya tashi daga kulawar wato kakan shi ya kuma kulawa ta
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Abdulmuttalib ya kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙaunace shi ƙauna mai tsanani saboda irin ɗabi'ar da ya gan shi da ita, ya so shi fiye da irin san da yake wa 'ya'yan shi. Abdulmuttalib ya kasance yana fifita Annabi ma sallallahu alaihi wasallam akan 'ya'ya wato da yake so na cikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama da Abdulmuttalib, ya ci gaba da zama da Abu Talib har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya girma, ya aure, ya zama wato cikakken mutum, ya koma yana dogaro da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tun yana ƙarami ba ci ma zama ba ne, ba ci ma zaune ba ne, ba mai zaman banza ba ne. Ya kasance tun yana ƙarami mai neman na kanshi ne. Ya kasance yakan yi kiwo na dabbobi kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na kasance ina kiwon dabbobi wa mutanen Makka, suna biya na kuɗi akan wannan kiwon da nake yi. Banda wannan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 12, ya kasance wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 12, ya bi baffan nan nasa zuwa garin Sham saboda yin tijara da kuma yin kasuwanci. Wanda a wannan tijaran ne, a wannan tafiyar ta kasuwanci ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gamo da Arrahib Bahira. Arrahib Bahira yana cikin sauran mutanen da suka rage suna riƙe da addinin Annabi Isa alaihi salam, cikin wato mutanen da muka ambata wanda sun riga sun fidda rai za su iya kawo gyara, sun ware kansu a wasu wurare suna bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da ayarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki ya fuskanto inda Rahib Bahira yake, wato mai ibada Bahira yake, sai ya ga wani canji. Kamar yadda sai ya ga wani canji. Daga cikin canjin da ya gani, sai ya ga wato girgije. Lokacin ana tsananin rana, sai ya ga girgije ya taho yana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inuwa. Ko da suka iso kusa da inda yake, suka zauna su huta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ƙarƙashin bishiya, sai ya ga reshen bishiyan ya karkato ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inuwa. Wanda wannan ya tabbatar mai cewa lallai wannan wato ba kowa ba ne sai wani wato babban mutum da yake da wani matsayi na musamman a gun Allah. Hakan ya sa ya fito daga inda yake, ya taho ya tarbi wannan ayari, ya musu barka da zuwa, ya nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mai wasu tambayoyi, ya kuma ƙoƙarin ya ga ya lura da irin alamun da aka ce annabin ƙarshe yana da shi, shin wannan yana tare da ita? Ko da ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ga tabbas waɗannan alamun suna tare da shi. Sannan kuma da ya mai tambayoyi game da wasu abubuwa kamar su Lata wal Uzza, yake tambaye shi, ina roƙonka da Lata wal Uzza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ai ba abin da na tsana a rayuwata irin Lata wal Uzza. Ya dai mai wato tambayoyin da suka tabbatar mai cewa lallai wannan shine annabi da Allah subhanahu wataala zai aiko a ƙarshen zamani. To wannan yasa Rahib Bahira ya tari baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi labarin cewa lallai wannan ɗan naka yana da wani sha'ani mai girma da zai faru da shi nan gaba. Ina baka shawara kar ka shiga da shi cikin garin Sham, ka mai da shi Makka, saboda in ya shiga garin Sham ba mu san me zai iya faruwa da shi ba. Wannan ya sanya Abu Talib ya tashi wasu mutane ya haɗa su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka dawo da shi cikin garin Makka. Haka Annabi Muhammad Wannan ya nuna ma cewa wato Yahudu da Nasara kansu sun riga sun san cewa za a aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suna da cikakken labarin shi a cikin littafinsu. Amma duk da haka, ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, sai suka kaucewa wannan aiken saboda hasada da kuma ƙiyayya da suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kasancewa bai fito daga cikin jinsinsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rayuwa tare da baffansa har sai da ya kai shekara ta 25. Ya kasance ya shahara a cikin mutanen shi da amana da gaskiya da kuma wato cika alkawari da duk wasu kyawawan ɗabi'u, wanda ya sa mutane suka ƙaunace shi har suka mai lakabi wato da Al'amin, wato mai amana, mai gaskiya. Irin wannan lakabi da suka yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shaharar da wannan amana tashi ta yi a cikin garin Makka, shi ya janyo hankalin Nana Khadija ta yi ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga cikin masu tijara a dukiyarta. Nana Khadija ta kasance wata mata ce mai matsayi a cikin garin Makka, wadda Allah ya hore wa dukiya, wadda take amfani da wannan dukiyar take ba wa mutane suke yin wani abin da aka fi sani da mudaraba, wato in baka dukiya ta ka yi kasuwanci da ita, in san ma wani abu daga cikin riba. To ta ji amanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita, sai ta kwaɗayin yayi amfani da dukiyarta wajen kasuwanci, ta kuma mai alƙawarin za ta bashi ninkin abin da take ba kowa. A wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan dukiya, ya nufi garin Sham da ita tare da yaron aikinta wato Maisara. A wannan tafiyar Maisara ya ga abubuwan ban mamaki game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ciki ya ga girgije yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa in ana tsananin rana, kuma in ya tashi mai inuwan nan shi kaɗai yake yi wa, baya yi wa sauran wanda suke cikin wannan ayarin. Ya ga abubuwa na ban mamaki da yawa wanda suka sa wanda da ya zo ya ga abubuwan ban mamaki da yawa wanda da ya zo ya ba wa Nana Halima, Nana da ya zo ya ba wa Nana Khadija labari, ya sa ta yi kwaɗayin wannan Annabi Muhammad, ta yi kwaɗayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zamo miji gare ta. Saka sai ta fara shirya ya za a yi ta fuskanci wannan abin. Sai ta samu wata daga cikin ƙawayenta wadda ake kira Nafisa, ta tura ta ta je gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta san dabarar da za ta yi ta nuna mai wato cewa Nana Khadija fa tana wato san ya zama wato mijinta. Sai ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta isan mai da wannan sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince da wannan sako, aka ɗaura aure tsakanin shi da Nana Khadija, ya ci gaba da zama da ita a cikin wato salama, a cikin zaman lafiya, wato ya ci gaba da zama da ita a cikin salama, a cikin zaman lafiya, wadda kuma ta zamo ita ce wato mata mafi wato albarka a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ta taimaka mashi da tunaninta da kuma dukiyarta wajen isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara ta 35, mutanen garin Makka sun shirya wato sake ginin ɗakin Ka'aba, saboda ruwa da aka yi ya shafi ginin, ginin ya ɗan lalace. Bayan sun dasi wannan ginin, za su yi wannan ginin, sun sharɗanta wa duk wani wanda zai kawo wani kuɗi ya zama kuɗin halali yake kawowa, domin duk da cewa su kafirai ne, sun san cewa wannan ɗaki ne na Allah, kuma ɗakin Allah bai kamata a ce an gina shi da dukiya ta haram ba. Wannan kafirai ma kenan. To ina ga mu yan uwa musulmi, ya kamata a ce ina ga mu yan uwa musulmi a ce kafirai sun san darajar ɗakin Allah, ba sa amfani da dukiya ta haram wajen gina shi. To mu yan uwa musulmi me ya kamata mu yi? Ya kamata a ce mu tabbatar cewa duk wani abu da za mu yi na aikin Allah subhanahu wataala da dukiya ne na halal. Kar mu wato yi, kar mu yi amfani da yaki halal yaki haram wajen irin wannan. To ana cikin wannan, bayan an gama wannan ginin ne ya zamo ba abin da ya rage sai dai a maida Alhajar Al-Aswad zuwa gun da yake. To anan ne fa takaddama ta taso tsakanin Larabawan garin Makka. Kowace kabila tana ganin ita ta cancanta a ce ta mai da shi, wannan hakan ya kusa ya zama wato yaki tsakaninsu. Bayan ana ta shirye-shiryen yaƙin, a nan ne tunani ya zo wasu suka ce to duk wanda biyo ta wannan, suka ce to mu tsaya, duk wanda biyo ta wannan hanyar Shi zai yanke mana hukunci. Idan ya ce yaƙi za a yi, to yaƙi za a yi. In kuma ya ba da wani hukunci, to hukuncin da ya bayar shi za mu yi amfani da shi. To ana cikin haka ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya biyo wannan waje. Ko da ya biyo wannan waje suka gan shi, sai hankalin kowa ya kwanta, domin sun tabbatar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya biyo gun, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana. Har ma suka dinga cewa mun yadda da wannan mai hukunci, mun yadda da wannan amintacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da hikimar shi a wannan wajen, ya shimfiɗa mayafin shi, ya ɗau Hajar al-Aswad ya ɗaura shi a kai, ya umarci kowace kabila da ta wakilta wani da zai zo ya kama wani ɓangare na wannan mayafin. Aka ɗau wannan Hajar al-Aswad ɗin aka isar da shi inda yake, wanda da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo zaman lafiya a Qurayshawa, ya kawo ƙarshen abin da ba wani da wani shi ne ba, to ba shi ba, da ya kawo yaƙi a cikin wannan al'umma. Duka duka a nan lokacin mu ya ƙare, za mu dakata a nan, sai kuma in Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu za mu ci gaba daga wannan wuri. Za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rayuwa da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi.